Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 104. A wannan karon za mu tattauna game da wasu gagaruman nasarori wanda dakarun Falasɗinawa daga cikin bataliyar Al-Qassam suka samu a cikin wannan yaƙin. Wanda hakan ya haɗa da kashe wasu sojojin Isra'ila mutum 10 waɗanda dakaru na Al-Qassam suka masa kwanton ɓauna a cikin wani gini suka halaka su gabaki ɗaya. Wannan mummunan labari ne ya ji wa Isra'ila a daidai lokacin da Isra'ila ta kai mummunan farmaki cikin dare a kan birnin Rafah, wanda ya bayar da kashe kimanin mutum 100, wanda an haɗa da waɗanda ta kashe a baya ta kashe kusan ko sama da mutum 300. Ba shakka wacce musiba ce babba wacce ta girmama akan al'ummar Falastinawa. To duk da waɗancan har da dakaru na Isra'ila ke kaiwa, mu sani cewa a gefe ɗaya sojojin suna kwankwaɗar mutuwa a hannun dakarun Al-Qassam. Yaya al'amarin yake? Ku biyo ni a cikin wannan shirin. Yana ɗaya daga cikin manyan batutuwa da suka ɗauki hankali a yaƙin Gaza a 'yan kwanakin nan shine sanarwar da dakarun Al-Qassam suka fitar cewa mutum biyu daga cikin fursunonin yaƙi da ke hannunsu sun mutu sakamakon miyagun hare-hare da sojojin Isra'ila ke kaiwa a zirin Gaza, tare da raunata kimanin mutum takwas. Wannan ya biyo bayan hare-hare da Isra'ila ta ce za ta kai a yankin Rafah, ta kuma fara aiwatar da waɗannan hare-hare a yanki na Rafah, wanda bai wa al'umma daɗi ba, an kashe sama da mutum 100 in an haɗa da na baya kamar da muka ambata, wato adadin mutanen da aka kashe yake ya doshi sama da mutum 300. A ranar 11 ga watan biyu shekara ta 2024, wanda ya daidai da rana ta 128 da fara wannan yaƙi, kafafen yaɗa labaran Hamas sun sanar da cewa bataliyar Al-Qassam sun tabbatar da cewa harin sojojin Sihoniya akan zirin Gaza cikin awanni na ƙarshe ya bayi ga kashe fursunoni biyu tare da raunata mutum takwas da rauni mai muni mai hatsarin gaske, kuma yanayinsu yana ƙara hatsari sosai da sosai saboda rashin ba su magunguna waɗanda suka dace, kuma maƙiya suke da cikakken alhakin rayuwar waɗannan mutane waɗanda aka kashe da waɗanda aka raunata sakamakon hare-hare da ayyukan ta'addanci wasu na bin wasu waɗanda sojojin Isra'ila ke yi a zirin Gaza. Wannan sanarwa maras daɗi ta zo ne a daidai lokacin da sojojin Isra'ila ke bikin murnar ƙwato fursunonin yaƙi mutum biyu da ke hannun Hamas bayan sun kai hare-hare a kan birnin Rafah. Wanda duniya ta kalli hakan a matsayin abin kunya idan ya kasance Isra'ila ta jima tana yaƙi tsawon kimanin kwanaki wato 130 ko 128 zuwa da tara tana ta fafatawa da dakarun Falasɗinawa. Daga cikin mutum 250 da ke hannun Hamas bata ci nasarar ƙwato kowa ba sai mutum biyu kacal, kuma ta fito take murna. Wannan abin kunya ne, kamar yadda ɗaya daga cikin dakaru na Hamas ya bayyana hakan. Wataƙila in mun samu lokaci za mu yi fashin baki akan maganarsa, inda ya siffanta hakan da cewa abin kunya ne Isra'ila ta fito tana murna wai ta ƙwato fursunonin yaƙi guda biyu. Domin abin da ya fi kyautuwa shine Isra'ila yanda ta yi murnar ƙwato waɗannan fursunoni guda biyu, to kuma sai ta duba mutum biyu waɗanda sojojinta suka kashe sakamakon hare-hare akan Gaza, tare da mutum takwas da aka raunata da wasu masu yawa waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon hare-harensu. Idan haka ne kenan babu maganar a yi wata murna. Ita wannan murnar ba murna ce ta kuɓutar da rayuwar wasu ba daga cikin Yahudawa, a'a, kawai murna ce ta abin da duniya za ta iya kalla a kalle su a matsayin waɗanda suka ci nasara, suka tabbatarwa da 'yar manufarsu, domin manufofin nasu na da yawa, amma kuma ba su cin musu ba sai ɗan kaɗan daga cikin abin da ba a rasa ba wanda suka samu. Wanda wannan abin kunya ne a ce sojoji suna murna da cin ƴar ƙanƙanuwar nasara, waɗanda ake ganin cewa sun kai matsayi ta fuskar ƙarfi da za su iya tunkarar wasu manyan ƙasashe na duniya su kara da su su shafe su cikin 'yan awanni, amma cikin kwanaki 29 suna ta yaƙi da Hamas ba su cimma manufarsu ɗari kaso 1 cikin 100 ba, sai ɗan kaɗan suka cimma, amma kuma suke murna. Dole ne a kalli wannan a matsayin abin kunya. To tare da haka fa ga kuma wasu mutum biyu an kashe, ga kuma wasu mutum takwas an raunata duk sakamakon har-haren su. Kafar yaɗa labaran Hamas ta ci gaba da cewa har zuwa rana ta 128 Al-Qassam suna ci gaba da shan gaban sojojin Sihoniya waɗanda suke kutsawa Gaza a yankuna da dama, wanda zuwa yanzu sun ci nasarar kashe sojoji mutum 564, sun raunata mutum 2,843, duka sojojin Isra'ila ne. Wannan fa daidai da abin da su kansu maƙiya da kansu suka tabbatar, tare da wato raunata sama da mutum 6,500, daidai da abin da rahotannin asibitocin Saudiya suka tabbatar. Mu kula da wannan maganar. A nan gurin dakarun Falasɗinawa suna ƙoƙarin tabbatar da rahoto daidai da abin da ita Isra'ila ta shelanta. Tare da kowa riga san salon Isra'ila wajen shelanta abin da aka kashe mata. In ta ce an kashe mata mutum uku, wataƙila mutum 10 ne.
To amma duk da irin ɓoye-ɓoyen da take yi da rage adadi da take da kanta, sai da ta yi ikirari a ƙarshe cewa an kashe mata sojoji mutum 500 tsakanin sojoji da kwamandoji mutum 564. Ta kuma tabbatar da cewa an raunata mutum 2,843 tsakanin sojoji da kwamandoji. A bisa ma yadda suka faɗa ɗin, ba shakka wannan adadi ne mai girma, ɓanna ce ba ƙarama ba dakarun Hamas suka yi wa Isra'ila, wanda Isra'ila ba za ta taɓa warkewa daga wannan ciwo da wannan famu da aka yi mata ba har sai ranar da wato Isra'ila ta ci nasarar abin da ba zai yiwu ba, shine ganin bayan Falasɗinawa gabaki ɗaya daga ban ƙasa, ba wai ma iya dakarun Hamas ba, domin abin da aka yi musu abin kunya ne mai girma aka riskan musu. To amma fa tare da haka sun faɗi wani adadi na mutanen da aka raunata wanda ba shi ne abin da sojojin Isra'ila suka faɗi ba. A daidai lokacin da sojojin Isra'ila ke cewa an raunata kimanin mutum 2,843 daga cikin sojoji da kwamandojin yaƙin su, to ga kuma abin da ainihin asibitocinsu suka faɗi cewa mutanen da aka raunata sun kai mutum 6,500, dukansu sojoji da kwamandoji na yaƙin Isra'ila. Waɗannan asibitocinsu ne suka faɗi. To kamar yadda rahotannin sojojin Isra'ila ya ci karo da rahotannin asibitoci, to fa haka rahotanninsu yake cin karo da rahotannin dakarun Hamas. Wani sojan Isra'ila da ya tsere, wanda baya da wata guda mun gabatar muku da shiri a kansa, wanda ya kirari da cewa an kashe sojojin Isra'ila da kwamandoji, adadin mutanen da aka kashe ya fi mutum 3,000. Wanda bayan hasashe da bibiyar maganganun masana akan wannan yaƙi sun yi ƙididdiga cewa tun a wancan lokaci da suke cewa mutum 400 da ‘yan kai, adadin ba ya kai kusan mutum 5,000. Zuwa yanzu Allah kaɗai san adadin sojojin Isra'ila da aka halaka aka sheƙa da su barzahu. Suka ci gaba da cewa tare da tarwatsa ɗaruruwan tankoki da motocin yaƙi, kamar yadda suka ci gaba da kai hari kan gurare da garuruwan da 'yan mamaya suka ƙwace a zirin Gaza, tare da tarwatsa rukunan soji a gurare daban-daban da suka kutsa Gaza. Waɗannan nasarori ne manya waɗanda suka riƙa wato suka sanar sun samu a cikin wannan yaƙi. Ma'ana daga cikin nasarorin da suka samu a wannan yaƙi, sun ci nasarar tarwatsa tankoki ɗaruruwa waɗanda adadinsu ya fi 1,200. Ya doshi 1,200. Sun sanar ba da jimawa ba cewa an tarwatsa tankoki kimanin 1,100 da ‘yan kai. To zuwa yanzu adadin ya doshi 1,200. Ya doshi 1,200. Haka zalika sojoji su ma an kashe musu sojoji masu yawan gaske, waɗanda sun haɗa da sojoji waɗanda suka yi sansani a waje guda suke zaune, da waɗanda suke a wasu tashoshi da suke harbo makamai masu linzami, da waɗanda suke a wasu ofisoshi na soji, da waɗanda suke ƙoƙarin kutsawa, da wasu rukunai masu yawa na soji waɗanda suka ci nasarar halaka su, tare da tarwatsa rukunin soji a gurare daban-daban da suka kutsa cikin Gaza. Suka ci gaba da cewa tun daga rana ta farko ta 7 ga watan Oktoba, dakarun Alƙassam sun ci nasarar kashe ɗaruruwan sojoji tare da kama kusan mutum 250, yayin da rokokin dakarun Alƙassam suka niƙe filin jirgin Ben Gurion da Ashkelon da Ashdod da sansanoni na soji da wasunsu ta hanyar harba musu ruwan rokoki masu yawan gaske yayin gudanar da aikin soji na Dufanan Kudus. Waɗannan jawabai sun fito ne a ranar 11 ga wata, wato shekaran jiya kenan. To a jiya kuma ranar 12 ga watan biyu sun sanar da cewa mujahidan Alƙassam sun ci nasarar fafata da wani taro na sojojin mamaya tare da kashe sojoji 10 a nukta sifir. Kamar da muka sha gaya muku, nuktatu sifir nan da suke faɗi suna nufin yaƙin gaba da gaba. Wani istilahi ne suke amfani da shi, wato wani terminology ne suke amfani da shi, suna nufin yaƙin gaba da gaba, babu wata tazara tsakanin su da waɗanda suka kashe sai zero, wato zero distance kenan. Wannan ya faru ne a yankin Absanil Kabira a gabashin Khan Yunus da ke kudancin zirin Gaza. Waɗannan sojoji 10 da aka kashe, kamar yadda muka faɗa, a kashe su ya zama wata babbar musiba mai girman gaske ga sojojin Isra'ila. Kamar da rahotanni suka nuna, an kashe waɗannan sojoji ne ta hanyar yi musu kwanton ɓauna a cikin wani gini. Sai dai bari mu ci gaba da ci. Suka ce bataliyar Alƙassam sun sanar da kashe mutum uku daga cikin fursunoni takwas waɗanda a jiya muka ce raunukansu sun yi muni. Za mu sanar da sunayensu da hotunan gawawwakinsu a kwanaki masu zuwa lokacin da makomar sauran masu raunin ta bayyana. Ma'ana a baya za mu ji cewa sun bayyana cewa sakamakon hare-haren sojojin mamaya a zirin Gaza sun kashe mutum biyu sun mutu daga cikin fursunonin yaƙi tare da raunata mutum takwas. Kuma ciwon su yayi muni sosai. To daga cikin mutum takwas ɗin yanzu wasu mutane uku sun mutu, kenan sauran mutum biyar, amma ba za su faɗi sunansu ba sai lokacin da suka ga menene makomar waɗannan biyar ɗin da suka rage, shin za su rayu ko za su mutu? Daga baya in sun mutu sai su haɗa sunayensu gaba ɗaya su sanar ba su suka kashe su ba, dakaru na Falasɗinawa ne suka kashe su. Ba shakka su kansu Yahuda suna da yaƙinin cewa dakarun Alƙasam ba sa kashe fursunoninsu, saboda fursunonin da aka yi musaya a baya sun faɗi irin yadda suke kyautata musu, suke kiyaye haƙƙin ɗan adam, ba su tozarta wata mace ba.
Ba su ci mutuncin wani yaro ko wani tsoho ba, sun yi ƙoƙari sun kiyaye dukkan mutuntaka da haƙƙi na ɗan adam. Da haka suna da yaƙinin ba su suke kashe su ba, suna da yaƙinin duk wani fursunan yaƙi da ya mutu, to fa su ɗin su suka kashe su sakamakon har-haren dabbanci akan al'ummar Gaza. Suka ci gaba da cewa a yau a rana ta 129 Al-Qassam sun kashe sojoji 10 a nukta sifir, sannan suka saka wannan hoto da kuke gani. Kamar da kuke gani a cikin hoton, ɗaiɗaiku ne na waɗannan sojoji yayin da suke cikin wani gini wanda sun je ne su yi aikin soja a ciki, ko dai dasa bamabamai ko bincike akan mashigar gidan ƙasa na Hamas. Suna cikin wannan yanayi ne ainihin wato su waɗannan dakaru na Falasɗinawa suka afka musu, suka halaka su ta hanyar jefa musu bamabamai na hannu, kamar yadda rahotanni suka nuna, kuma mun yi magana a kai. Ina zato ba nan ba ne, a group ne muka sanar, muka ainihin saka rahoton cewa an kashe sojojin Isra'ila mutum 10 ta hanyar halaka su da bamabamai na hannu. To ƴan uwa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan su ne takaitattun bayanai waɗanda suka samu game da nasarorin dakarun Al-Qassam a cikin wannan shiri a yanzu. Sai kuma a shiri na gaba insha Allahu ta'ala za mu ɗora akan wani sabon batun. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.